Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da tutorial akan YouTube channel. Kamar yadda ya gabata a baya, wato bidiyon mu na farko a ɓangaren YouTube channel, wato yadda za ka haɗa YouTube channel. Mun yi introduction, wato mun yi bayani akan yadda za ka buɗe channel na YouTube da kuma irin tsare-tsaren YouTube channel da kuma dokokin YouTube channel da duk wani abu da ya kamata ka sani kafin ka fara buɗe YouTube channel, da irin videos ɗin da ake ɗorawa da kuma irin dokokinsu kamar yadda aka bayani a bidiyo na farko. A wannan bidiyo ci gaba ne akan bidiyo na farko. Idan har baka taɓa kallon bidiyo na farko ba akan YouTube channel, kafin ka kalli wannan bidiyon ya kamata a ce ka kalli bidiyo na farko, saboda bidiyo na farko ne kamar zai guiding ɗinka, zai wato baka shawarwari, za kuma ka san menene YouTube channel, ya yake aiki da komai, wani abu dai introduction akan YouTube channel duka a nan za ka sani. To a shawarce, idan baka kalli bidiyo na farko ba, ya kamata a ce ka fara kallon bidiyo na farko tukunna ka kalli wannan bidiyo na biyu. Kamar yadda muka faɗa a tutorial ɗin farko, wato introduction video, a bidiyon mu mun ce na gaba shine yadda za mu ƙirƙiri shi kansa YouTube channel ɗin. Kafin mu je ga ƙirƙirar YouTube channel ɗin, akwai wani abu da nake so in faɗa muku. Shi YouTube channel ana ƙirƙirarsa ne ta wuri guda biyu. Na farko, ana ƙirƙirarsa ta browser kamar irin Chrome wannan kenan, ko ta cikin Firefox, ita ma browser ce. Sannan kuma na biyu, ana iya ƙirƙirarsa ta cikin YouTube application, YouTube application wanda muke shiga muke kallon bidiyo, wato wannan YouTube application ɗin. A cikin wannan tutorial ɗin duka za mu nuna muku yadda za ku buɗe wannan YouTube channel ɗin ta cikin browser da kuma ta cikin YouTube application. Da farko dai ya kamata a ce mutum ya tanadi email address ɗinsa, wato Gmail, saboda shi kamfanin Gmail kamfani ne na Google, kuma Google YouTube channel da kuma idan za ka ƙirƙira dole sai ka yi amfani da Google account, saboda YouTube ɗin da Google account ɗin duka na Google ne, so komai nasu yana tafiya ne a tare. Da farko dai dama bayan ka gama ƙirƙirar email address ɗinka, kamar yadda muka muku bayani a bidiyon baya cewar yadda za ka buɗe shi wannan email address ɗin karan kansa. Mun yi tutorial akan yadda za ku buɗe email address. So bayan ka gama buɗe email address ɗin, to yanzu ne za mu yi amfani da shi. To yanzu za mu fara hanya ta farko, shine yadda za ka buɗe shi wannan YouTube channel ɗin ta cikin browser. Sannan kuma na biyu, za mu yi bayani yadda za ka buɗe YouTube application a YouTube channel ta cikin YouTube application wannan kenan. Da farko dai bari mu tafi mu buɗe shi kansa YouTube channel ɗin ta cikin browser. Bari mu yi amfani da Firefox browser mu buɗe YouTube channel. To da farko dai sai ka je ka cikin menu ɗinka kamar haka, sai ka je ka zaɓi browser ka ko Chrome in kana so za ka iya canjawa, za ka iya zaɓar Firefox. Idan ka shiga, misali yanzu ni zan yi amfani da Chrome. In ka shiga cikin Chrome ɗinka, da zarar ka shiga cikin Chrome ɗinka, sai ka rubuta youtube.com, youtube.com. Idan ka rubuta youtube.com, sai ka shiga website ɗin YouTube. In buɗe data. Ka shiga cikin youtube.com. Sai ka tafi ka shiga. A nan gurin shi wannan shine YouTube, youtube.com. Idan ya buɗe maka ta nan gurin, za ka yi sign in da Gmail ɗinka. Kamar ni nawa gashi nan already na riga na yi sign in. Idan kuma baka yi sign in ba, to ta cikin nan gurin za ka je ka yi sign in.
Idan ka taɓa, zai nuno maka duka email ɗin da suke kan wayarka. So sai ka zaɓi wanda kake so. Misali wannan kake so. Misali wannan kake so. So sai kai ticking a kansa. In kai ticking a kansa, shikenan, ka yi login da wannan email ɗin naka. Za ka ga alamun ya yi login ta nan gefen kamar haka. To, na biyu sai ka ƙara taɓa wurin, shine zai kawo maka menu ɗinka. Ga nan your channel. Your channel. Sai ka shiga cikin your channel. Idan baka da channel, zai nuno maka haka. Wannan sunan email ɗinka kenan. Sai ka goge, sai ka saka sunan YouTube channel ɗinka. Misali sunan YouTube channel ɗin namu muna so mu saka sunansa Arewa School. Misali sunan channel ɗin namu muke so mu bari a Arewa School. Shikenan, sai ka shiga create channel. Sai ka shiga create channel. Da zarar ka shiga create channel, to shikenan, ka riga da ka buɗe YouTube channel ɗinka. Ba wani wahala ne da shi ba. Bayan ka gama ƙirƙirar YouTube channel ɗin naka, nan gurin shine wajen da zaka ga videos ɗinka da ka ɗora. Nan gurin playlist ne, nan gurin kuma shine kamar home page na wannan nasa. A library, my videos da sauransu. So yanzu ka buɗe YouTube channel ɗinka. In kai haka, ka buɗe YouTube channel ɗinka. Duk sanda ka shigo YouTube, in dai ka taɓa nan gurin, in ka shiga your channel, ka ga yanzu gashi nan, ɗazu kuma ba su nuna mana wannan channel ɗin ba. So yanzu ka ƙirƙiri YouTube channel ɗinka. Sannan menene abu na gaba? Abu na gaba shine ya za a yi ka ɗora bidiyo a channel ɗinka. Yanda za ka ɗora bidiyo a channel ɗin naka, idan ta cikin browser ne, sai ka mayar da shi desktop. Akwai desktop da ake mai da shi idan kana so ka ji daɗin uploading videos kenan. Shine aka taɓa nan option ɗin, ga nan wani option ta gefen nan, za ka taɓa shi, sai ka taɓa desktop. Idan ka taɓa desktop, ga yanda zai buɗe maka. So ga wani alamun abun nan a nan gurin upload. In ka taɓa shi wannan upload ɗin, zai nuno maka nan gurin, sai ka taɓa allow access. Amma ya danganta da irin wayar da kake amfani da shi. Wata wayan ba allow access zai nuna maka ba, wani abu zai iya nuna maka daban. So sai ka taɓa allow. Zai nuno maka file manager da yake cikin wayarka. So a nan gurin za ka zaɓi duk bidiyon da kai wanda kake so ka ɗora. Misali yanzu wannan bidiyon muke so mu ɗora. In ka taɓa shi, wato ma'ana nan shine cikin file manager ka, ga nan bidiyon sun ka gabaki ɗayansu. Yanzu misali wannan bidiyon muke so mu ɗora. Ko sai mu taɓa shi haka. Nan gurin sai mu rubuta title na bidiyon. Jama'a assalamu alaikum. Nan gurin za mu rubuta title na bidiyon. Misali wannan shine YouTube channel na abin da aka ɗora. Na biyu kuma shine description, wato description abin da yake nufi shine bayani akan bidiyon da za ka ɗora. Misali ɗan bayanin da za mu yi, misali bari mu saka. Wannan shine bayani akan bidiyon. Nan gurin sai ka bar shi a public. Shikenan. Kana gamawa sai ka taɓa wannan arrow nan, alamun arrow nan. In ka taɓa shi, shikenan. Daga nan bidiyon zai fara uploading. Yana uploading, yana uploading. Gashi nan yanzu ya tafi 39, 34, 29.
Yawwa, to yanzu ya gama uploading, yana processing ne. Sai ka jira ya ƙarasa. Shikenan, yanzu ya riga da ya hau. Kaga abin da suka ce "This video is ready to watch." Gashi nan kana taɓa shi zai fara kallon, za ka fara kallon shi. Jama'a assalamu alaikum. To wannan kenan yanda za ka buɗe YouTube channel ta cikin application, ta cikin browser. Sai kuma yanzu tutorial ɗinmu na biyu shine yanda za ka buɗe YouTube channel ta cikin YouTube application. Da farko za ka shiga cikin YouTube application ɗinka, wannan kenan. Maka haka, ka taɓa nan gefen, ka yi login da account ɗinka, ga nan your channel kamar yadda muka yi a wancan kenan. Ka ga nan gurin zai nuno maka sunaye haka, sai ka canja ka rubuta sunan channel ɗinka. Misali yanzu sunan channel ɗin da muke so mu saka, misali Hausa School. Sai ka taɓa create channel a nan. Ka taɓa create channel, shikenan ka ƙirƙiri channel ta nan ma ba wani wahala ne da shi ba. Shi ma idan za ka yi uploading video sai ka shiga ta nan, ga nan wani alamun upload ta nan, sai ka taɓa shi. Shi ma da zarar ka taɓa shi zai nuno maka cikin file manager wayarka kamar haka. Sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka yi uploading ɗinsa kamar yadda muka yi a wancan. Shi ma idan ka zaɓa sai ka zo ka rubuta sunan bidiyon, misali cikin Hausawa, description, amma ka yi bayani akan bidiyon misali. Sai ka taɓa hit, ka yi taɓa a alamun upload, wato wannan button ɗin kenan. Daga nan sai ka taɓa. Daga nan sai ka jira uploading. Gashi nan yana uploading.